النذير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana. Yau muna Asabar, 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 23 ga watan uku na miladiya 2024, cikin wannan babbar mu'ujiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan. Wannan babbar mu'ujiza ita ce Alqur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alqur'anin: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan nan da yake a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam, tun sanda aka fara saukar masa da wahayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya zo, mala'ika Jibril yana zuwa yana yin bita tare da manzan Allah, sai a ga Annabi cikin walwala, cikin karsashi, cikin farin ciki da ƙari, cikin kyauta, cikin sadaka, cikin shagaltuwa da ibada fiye da ba a irin wannan watan ba. Saboda haka shi sa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake shagaltuwa cikin karanta Alƙur'ani da kuma fassara shi da sallah da shi da kuma ƙoƙarin ɗabbaka aiki da shi. To yan uwa, muna cikin wannan sura, wato Suratul Malik. Muna cikin ayoyin kusa da ƙarshe, inda ajiya muka kwana a aya wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da haƙƙin kafirai, amma tana nufin duk wani ma musulmi. Abin da take nufi ga kafirai asalan, kwashen take ku saba wa Allah, kuna ganin kaman ba za ku mutu ba, ko kaman Allah ba zai kama ku ba, kun amince da wanda masarautarsa take sama ya zo muku da kamun azaba. To wannan har musulmi kada ya shantake ya amnu min makarin layi. Babu wanda zai amince da makarin Allah sai mutum wanda yake yayi asara. To Allah ya raba mu da asara. Shi yasa abin da Allah ya ce, a amintu, shin kun aminta wanda sarautarsa take sama, shine man fi sama'i, ai ya kasifa bikum al-arda, ya sa ƙasa ta kisfe da ku, kuna ganin har ko wani minti ɗaya ko sakan wanda kuke da garanti kun aminta? To ba ya san bawa yawa kansa haka. Kullum ka kaddara kana cikin ikon Allah. Numfashin da kai zuƙa, kakkai tunanin za ka iya fesar da shi, ko wanda ka fesar da shi za ka iya tunanin za ka iya zuƙar wani. Kullum dai ka zama tsakanin haufin waraja'un. Abin da ake kira haufin waraja'un, kana jin tsoron kamun azabar Allah, kuma kana sa ran gara ɓasar rahamar Allah. A haka za ka rayu har sai idan gargara ce ta zo maka, to sai ka tafi akan raja'i gaba ɗaya. To shine abin da wannan aya take nufi da wadda malam ya ja a yanzu, shine kun aminta yanzu, kun ma shanta ke kenan, an yi hasabi kuma al'arba, ku ji tsoro kada Allah ya isa ƙasa ta kife muku, ta kife da ku. Fa idza hiya tamur, sai ta zama ta tsatsage ta kife da ku kamar yadda ta kife da ainihin Ƙaruna. Fa khasabna bihi wa bidarihi al-ard, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa. To anan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana cewa a cikin hadisul qudsi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, la ajma'u li abdi amanaini ko amanaini ko amnaini, aminci biyu bana haɗawa bawana. Bawa ya rayu a duniya baya tsoron Allah, yana shantakewa cikin saƙo dare da rana, to a lahira sai na firgita shi. Idan kuma bawa ya ji tsoro na a duniya, to a lahira sai na amintar da shi. Ma'ana dai in daldal in zalzal. Eh, ranar tafiya ɗan dime babu kwanan Funtuwa. Eh, ranar kwanan Funtuwa babu zuwa ɗan dime.
Ko dai mutum ya shantake a nan baya tunanin komai a lamarin Allah, yana kwantamawa Allah ya dinga tila masa, ya masa istidraji, to a lahira kuma zai ɗanɗana kuɗinsa. Ko mutum ya rayu cikin yana jin tsoron Allah, yana kafa kaf da Allah yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna fil akhirati. Amma a duniya tsunkune tsunkune, suka, zagi, aibatawa, matsalolin rayuwa na imtihani, la yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta laqa Allah wa ma alaihi khadi'a. Shi mumini gidan jarrabawa ne. Hasiban nasu an yi turaku ay yaqulu amanna hum la yaftunun. Allah ya ce mutane kawai suna tsammanin kawai sai su shantake a duniya ba za a jarrabe su ba. Hasiban nasu an yi turaku, mutane suna tsammanin kawai za a basu sasakai kawai, babu wani tsokana, babu wani imtihani, babu wani ibtila'i, an yi turaku kawai a basu ba cas ba az ba imtihani ba jarrabawa. Wato hum la yaftunun an yaqulu amanna, kawai dan sun ce a'a mun yi imani. To imanin za a kai maka kawai sasakai yake? A in ka yi imani Allah zai jarraba ka. Wa in bulita bi shidadin wa shurur kenan, kamar yadda muka faɗa a jiya. Saboda haka da haka ake so mumini ya tuna cewa duniya ba gurin wai shantakewa bace. Duk yanda zaka yi sai an ɗan tsokane ka, ko ta karan kankan da kanka, ko haɗa ka da talauci, ko haɗa ka da mahassada, gaba da baya, kudu da arewa, gabas da yamma, ko ta cikin gidanka ma a tsokane ka, ko a kasuwarka, ko a wani guri, ko a yan uwanka. Kai dai ka rayu kana mumini lafiya lafiya. A'a, su ma gaggan jagororin ba haka aka basu ba. Kai dai kana ji tun daga magana Annabi Nuhu, shekara 950 matsala, mutane huɗu ne suka yi imani da shi, ko 40 ko 80, bai samu mutum 100 ba a shekara 50,000. Duk da awarsa bai samu mutum 100 ba. Haka in ka duba Annabi Ibrahim, shi wuta ma aka jefa shi, wuta ku konewa take, dan a nuna abin na imtihani ne. Wuta aka jefa shi, amma daga ƙarshe Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Illar sama yanka ta ake yi, jaririn da aka haifa in dai bani Isra'ila ne a Misra sai an yanka shi. Ya zama na an karar da su, iri zai kare. Mutanen Fir'auna suka ce a ɗan ɗaga kafa, shekara a yanka, shekara a bari. A shekarar barin aka bar Haruna, amma a shekarar yanka, saboda Allah gwani na gwanaya ne, yasa aka kawo Annabi Musa, kuma aka baiwa Fir'auna ya raine shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tubatar da shi. Dokin da zai hau ya hau, shi zai raine shi ma saboda gwanintar Allah. To wannan kenan. Annabi Isa ba shi ma tare shi aka yi za a kashe shi a ƙarshe ma ba, Allah ne ya ɗaga shi. Yahudawa sai da suka shiri su kashe shi, Allah ya ɗaga shi. To gaba ɗaya kuma shakundum sai da lojudi. Kana jin lafiya lafiya ya hijira ne, karti ba aka ɗebo suka tare gidansa. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru. To wannan shine abin da ake so a gaya wa mumini, kada ya tsammanin wai duniya kawai za a baka santaran tanka shantake ba wani ɗan tsunkune tsunkune. A'a, akwai ɗan tsunkune tsunkune, alga ta malam. To shine kada mutum ya amince da daɗin duniya kaɗai kawai. Allah ya ce ba zan haɗa bawa na aminci biyu ba, idan kuma ba zan haɗa bawa na tsoro biyu ba. Idan ya ji tsoro na a duniya, a lahira zan amintar da shi. Idan ya amince baya jin tsoron komai, to a lahira tabbas sai na firgita shi. Allah ya raba mu da tsoron lahira. Wannan Imam Suyuti ya fitar da shi a cikin Jami'u Sagiri, daga Abi Nu'aymin a cikin Hilya, daga Shaddaru dan Ausu. Allah ne ya faɗa hadisul qudsi, Allah ya ce na rantse da kaina. Allah kenan. Eh, ya ce na wa izzati, na rantse da buwayata, la ajma'u li abdi amnaini, bana bazan taɓa bawa na aminci biyu ba ko tsoro biyu. Idan ya shantake a duniya baya jin wani tsoro, to a lahira sai na firgita shi. Amma idan a duniya an firgita shi, ko da talaucin nan ne kuwa, ko da talaucin nan ne, to ake ta tsaurata bawa amma yayi imani, wa lahira sai a bashi aminci kuma. To Allah ya amintar da mu. Wannan haka ya zo a cikin Jami'u Sagiri juz'i na 2, wato shafi na hadisi mai lamba ta 663, shine abin da yake magana. To shine abin da Allah ya ce kun amince kawai kuna shanta cewa ba ku tana Allah, in Allah ya sa ƙasa ta kisbe kuma. Amma jiya muka yi magana, to ai ba ma ƙasa ba, titi kadai in kawo kana cikin garari.
In ka iya tuƙi, wani bai iya ba. Kana cikin tafiya wani zai faɗo hannunka, kai magana ya zage ka, ka tsaya ya ɓata ma lokaci. Kuma haka rama ce ka yi haƙuri, ai zuciyar musulmi hannunka bai faɗo ya mata yadi, amma za ce ai haƙuri. To waɗannan duka yana daga cikin imtihanat, shine abin da karatun yake. La budda min al-khawfi wa la budda min ar-raja'i. Shehul Islami kenan yake gaya mana, ba makawa sai an yi khawfu da raja'i. Wal khawfu yasbiqu raja, yasbiqu shi khawfu ya dinga zuwa a farko, wa raja'u yusakinu, shi kuma wato sa ƙauna ya kwantar da hankalin mutum. In bawa yana tunanin to ni yanzu a lahira yaya ƙarshe na yake, ko ɗan wuta nake ko ɗan aljanna, kai ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, to kai kaddara shi Allah ya ce da manzon Allah a cikin al'ummar Annabi Adamu a cikin mutum 1000 ɗan aljanna ɗaya ne. Kaga wani abun tsoro ne. Shi kuma hadisin manzon Allah yake cewa rahamar Allah mai faɗi ce kuma. To nan kuma sai ka ce to duk yanda dai aka yi ma ni ina cikin ma rahama ɗin insha Allah. To haka dai, to idan mutuwa ta zo to da gargara sai ka tafi kawai ka rufe idan ka kai tsaye ka ce kai dan aljanna ne. Da ka tafi haka shi kenan ce to wuce. To wannan shine abin da bawa zai rayu a kai. Sai shi malam ya ja wannan aya kuma ta yau, am amintu, ko kun sake amincewa ne, man fi sama'i, wanda ƙarfin sarautarsa take sama, ay yursila alaikum hasiban. Asali da kafirai aiki, Allah ya aiko muku da hasiban, daga hasba'u ne, tsakuwoyi, tsakonkwani, daga hasani asala. Kun amince kawai kuna shantakewa, idan Allah ya turo muku da mala'ikun da za su jefe ku da tsakonkwani fa, ko muna cewa tsakuwoyi, rihan wa iska wadda mala'iku za su koro, tarmikum bil hasba'i, wadda za ta dinga jifan ku da tsakonkwani. Fasata'lamuna, to kafirai idan kuka ce ba za ku musulunta ba, ku sallama wa Allah, to ku ci gaba. Fasata'lamuna, da sanni za ku san ƙarshen lamari yaya azaba take, kaifa nadhiri, yaya ƙarshen yaya azaba take. Shi nadhir a nan al-iqab, azaba ake nufi. Yaya za ku a ƙarshe za ku gane, za ku san ƙarshen yanda an yi. Da yawa sun ƙaryata annabawan zamaninsu min qablihim, kafin na al'ummarka. Fa kaifa kana nakir, tambayi ya Rasulullahi, ka ma sani mun gaya maka, kai mai sauraro, yaya inkari na, yaya fushi na yake, shine nakiri, wato asalin nakiri ne, wato azabata, shine abin da Allah da muke musu narkon azaba bitta kazibi da suka karyata ɗin nan, inda ihlaki, lokacin da muka halaka su, annahu, shi azabar ta fa haqqun, gaskiya ce. Allah ya ce mai:
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
A koda yaushe Allah Tabaraka wa ta'ala yana kalubalantar duniya daga kafiran umuman da kuma musulman da muminan, su yi duba a cikin ƙudura ta Allah a cikin halittarsa, domin ba za ka iya gane haƙiƙannin Allah ba, amma ta cikin halittar Allah za ka sallama wa Allah. Shi sa Allah yake kalubalantar halitta. Shi sa hatta kafiran ƙarshen zamani wanda suke da technology da science da sauransu suna duba ne a cikin halittun Allah sai su baka mamaki. Kai maimakon muminin kai istigraki ka gano ka sallama wa Allah, su sai su ta gano abubuwa na kere-kere, amma Allah bai azurta su da imani ba. To anan Allah ya ce awalam yarau, yanzu su mutanen duniya asalin kafirai har ma muminan ba sa yin duba, yanzu ba sa yin duba, duba na lura, ila tsairi, yanzu tsuntsu ya ba su mamaki mana. Sun taɓa nazari akan tsatsewala, ko sun taɓa nazari akan bainu, ko shaho, ko hankaka, ko cila kowa, ko miki kan wannan, su je su yi nazari a tsuntsu, in ji Allah. Idan musulmai ba su ba, kafiran zamanin annabi sun yi nazari a tsuntsu, duba na itibari a iya ilimin su, suka bincike har sai da suka kero tsuntsu mai ɗaukan mutum 100 ya tashi da su, har sai da suka kero tsuntsu mai ɗaukan mutum 200 ya tashi da su sama, kai mai ɗaukan mutum 500. Me nake nufi? Jirgin sama. Tsuntsun Allah suka kalla, sun kalli tsuntsun Allah.
Yanda yake ƙololuwa zuwa sama. Akwai tsuntsayen da Allah ya ba su dama suke kunna kai su sama, musamman jinsin shirwa, jinsin shaho, jinsin mikiya, jinsin zalbe. Waɗannan ƙololuwar sama suke. Allah ya ce ku kalla mana don Allah. Kawai ne su ba. Akwai tsuntsun da ba ma ya sauka ƙasa ya sha ruwa fa. In ka je bakin kududdufi ko bakin kogi, sai dai kawai ya toshu shab ya sha tashi a ainihin sama, a cikin filin tsakanin sama da ƙasa. Safatin, wanda za ka kawai ya miƙe fuffukensa, kawai ya miƙe shi ya ƙame. Akwai tsuntsun da in ya sama, musamman zalɓe, in ya ƙololuwa kawai za ka ga ya saki fuka-fukansa kawai. Shi baya yi. Haka mata ka dular da wannan. Mun lura. Yawwa, za ka shi ya maka ya kame, sai ya yi dogo tafiya, in ya ga dama sai ya motsa, sai ya motsa. To su masu ƙera jirgi sun Kano wannan. Safatin, mai shimfiɗa fuka-fukan masu kame, kuma yana sama kuma zai faɗo ba. Waya ƙabirin, kuma ya ga dama sai ya tsuke. Sai ya tsuke da ya hango abin da zai ɗauka. Zalɓe din nisan saman da ya, idan ya hango maciji ko kwaɗo, makale fuka-fukan kuma zai kawai sai dai ya tafi ainihin maciji sai ya sama da shi. To ku kula da miƙewar fuka-fukan, ku kula da ƙamewar fuka-fukan. Muna so ku yi nazari akan wannan, in ji Allah. In musulmi bai yi ba, kafiri sai ya yi. Shi kawai in aka bar shi baya tunanin komai, kullum kawai sai dai ya ɗebi tuwo a rumbuɗi kunu, kawai ya tashi ta rayuwa haka har ya bar duniya bai ƙero komai ba sai sharri. Amma kai ko kwakwalati baka taɓa ƙerowa ba, kuma baka taɓa fikira kai kawo mutane abin da al'umman manzo Allah za su amfana ba, ko ka kafa kamfani, ko ka kafa makaranta, ko ka kafa wata halka. A'a, kawai haka ka zo, za ka zo a banza ka tafi a banza. Allah ya kiyaye. Kada bawa ya zo a banza ya tafi a banza. Ya yi ƙoƙari ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi, wallahi za ka iya kawo alhairi. Annabi ya lissafa abubuwa da yawa na ba da sadaka. Eh, wa bi kulli khadwatin tamshiya ila salati sadaqa. Haka inna bi kulli tasbiha sadaqa, wa kulli tamida sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, wa amru bil ma'ruf sadaqa, wa nahyi anil munkar sadaqa. Haƙi zuwa wa fi wuri ahadikum qalu ya rasulullahi ayati ahaduna shahwata wa yakunu lahu fiha ajrun. Haka dai ayyukan alheri. Wa tumidul aza an tariqi sadaqa, ka kawar da kazanta da kan hanya sadaka, kwata a share, rami a cike, a kafa mutane abinda za su amfana na alheri. Duk rintsi, duk wuya, duk zagi, duk suka, ya zamana baka zo duniya a banza ba, in ma baka yi kere-kere ba. Amma kada ya zamana rayuwar kawai ka zagi wancan, ka aibata wancan, kai wancan mummunan zato, kai ta kulla sharri. Kaga tura sun zo sun kero abubuwa, su Allah yana ta faɗa musu, suna ta samun amfani, suna ta ƙirƙiro abubuwa, kai kuma baka ƙirƙiro komai ba sai zagin mutane. To kakkai wannan, Allah ya kare mu. Shine abinda waɗannan ayoyi suke nunawa. Wai kabidun, kuma tsuntsu ya haɗe fuffukensa idan ya to ƙasa. Allah ya ce ma yumsikuhunna, babu wanda yake riƙe waɗannan fuka-fukan tsuntsu, ba mai yin haka illa Rahman. Wallahi sai Allah ar-Rahman. Ba mai yin haka wallahi sai ar-Rahman. Innahu bi kulli shay'in basirun. Innahu, domin shi Allah, basirun, mai gani ne, bi kulli shay'in, da komai, ijmalan wa tafsilan. Saboda haka tafakkaru, Shehul Islam ya sake kawo mana wannan, yace jama'a ku yi tafakkuri, ku yi tunani, fi tsairi, a tsuntsu. A tsairu laysat alal ardi, tsuntsu ba a ƙasa yake ba idan yana tashi, wala ala sama, kuma ba a kan sama yake ba, a sararin subhana kawai yake tafiya, a sararin subhana. Bainahuma tabsudu ajnahataha, tsuntsu yana shimfiɗa fukafukansa taratan wani lokaci, wa taqdubuha wani lokaci, ta haɗe taratan wani lokaci. Kuɗi wai me ya hana tsuntsu faɗowa ne? La siyama hadhihi tuyur allati narkabuha, musamman ma tsuntsayen nan da muke hawa. Shehu zai ma magana jirgin sama kenan. Ka san sai da aka a shekara da aka be shi aka fara yin jirgin sama, Shehul Islami.
Ja'a khadimukum yuwali lakal asfar huwa aqala bi Azare bi Kano min Okene lika walakin. Haka yake ai bi Baljika yauman yana yawo hatta Senghor yake cewa, "Baba, kafe yawo a jirgi, duniya wasu ma ba sa hawa jirgi, ba ka tsoro?" Ce, "Tsoron me zan ji? Ai tun ina jariri nake hawa jirgi." Yake, "To baba, ban gane wannan karatun ba." Yace, "Abinda nake ma nufi, tun ina jariri da aka haife ni, ai iyaye mata wannan ta ɗauka, me aka samu? Jariri ne, ga sunansa Ibrahim, Allah ya raya. To Allah da ya riƙe jirgin bai kada ni ba, shi ya kiyaye hannun mata, da ya zo sai su fito kare tun a hannun iyaye na mata." Kaji wani ilgazi. To shine yake cewa hatta waɗannan jiragen da muke hawa yanzu, ma yamsukunna, ba wanda yake kare hadarin jirgin sama. Kaga Allah mai gani ne da dukkan komai. Lima lam ba Allahu qadirun ala kulli shay'in, Allah mai iko ne akan komai. Wa hadha an-nazaru, Shaykhul Islam ya ce kaga wannan duban fa abin da ake so ka gano kudurar Allah a tsuntsayen ne, a kwari ne, a dabbobi ne, kowanne lamarin Allah yake nuna ma dan daga Allah yake. Wani bawan Allah yana cewa ƙira Allah daban, ƙira bawan Allah daban. Duk girman jirgin an kera shi an ajiye shi, da za ka ajiye gado, shi gado ai ƙira Allah ne, shi kuma jirgi ƙira bawan Allah ne. Ko ka ajiye bainu ko ka bari ko makamancin wannan, ka ajiye su, da gobara za ta taho jirgin nan, komai girman sa, komai girman jirgin nan, in gobara ta taho ba zai iya guduwa ba in dai ba mutum. Gano gobara sai ta yi, sai Allah ya sanar da shi, kai ga wuta nan. Ko kwado ne kuwa, ka ji jirgi mai cin mutum 500 ba kowa a gurin, ka za ta masa hainin kai wannan fa kona karate. Shi ko wannan kiran mutum din yana nan tab tab ya yi arewa, in wutar daga kudu ta taho, in daga arewa ta taho sai ya kudu, saboda ya gano yana da ƙwaƙwalwa. To shine wato Shehul Islam ya ce nan duba na tafakkuri ake so na imani, ba wai kawai duba kawai ba. Abin da ya haɗa kaza da kaza shi zai yi kaza. Jirgin sama da ittifakan Turawa tsuntsu suka gani, haka masanan suka faɗa, tsuntsu suka kalla suka kwaikwaya. Shi zama Balarabe yana kallon sai ya ce ɗa'ira, ya tsuntsuwa, sunan jirgi kenan da Larabci ɗa'ira, ya tsuntsuwa a tetuka barran summa baharan wa ɗa'ira. To saboda haka a nan kai musulmi duban sallama wa Allah da ƙarfin ikon Allah za ka duba. Shi sa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa yana fitan ne al-insanu al-aqilu, shi mutum mai hankali, mai cikakken hankali, la yanzuru nazaran mujarradan ba. Da yaran sarkin suka kai ƙara gurin sarkin, to kai ranka ya daɗe, yaya ka kula da wannan kadimin naka, ka dinga kulawa mu baka kusantar da mu irinsa ba, kuma bai fi mu komai ba, amma gashi ka fi son sa, bai fi mu kyau ba, bai fi mu iya hidima ba, ashe ko ya fi su iya hidimar. To wata rana daga wasu ranaku wannan sarki sai ya yi kilisa, ma'ana ya fita ran gadi. Yana cikin tafiya sarkin sai ya zauna, da aka yi wata rana mai zafi, irin zafi na har na bazara, sai sarkin ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya. Da ya zauna, sarkin sai ya dubi wani dutse mai tsawo a kusa da inda shi sarkin ya zauna. Kuma ashe a saman dutsen akwai kankara, ma'ana akwai ruwan sanyi, akwai ajiyayyen ruwa na sanyi, shine misalin da za a yi. Sarki kawai kan dutsen ya kalla, yana kalla sai ya saukar da kansa. Take wannan khadimin sai ya tashi, sai ya je ya hau kan wannan dutsen, sai ya je ya ɗebo wannan ruwan sanyi, sai ya kawo wannan sarki. Da sarkin ya sha ya komai, to shikenan sai suka tambayi wannan kadimin, to kai sarki ya tara mu ya yi tsit, mun yi tsit, bai ce komai ba, kawai kallo yayi, kai kuma har ka tashi ka kawo wannan. Sai ya ce ai sarakuna irin wannan Kallon su kawai ishara ne, suna magana ne da ishara. Kuma duk sarautar da ta cika sarauta da ishara take magana. Ko masarautar mu ta nan Kano, alhamdulillah, galibin yaranta a gaban fada wallahi da ainihin ishara ne. Wayan ana tafiya an baka san yaran fada ba, aka ce sun kuye, ana nufin an gano inda sarki ba sai ya sunkuye, ma'ana kada ya je wani gini ya buge shi. Sai ka ji fada ya ce sun kuye, ɗaukawa, gangare, mazgaye, duk wannan yaren fada ne. To saboda haka wannan bafade sai sarkin ya ce to kun ga dalilin da ya sa na fifita shi akan ku kenan, yana lura da ishara. An fi ɗarifan talidan fi ɗalabi ridahu badir in ashara tusbi, da ishara. To abinda ake so bawan Allah ya zama, komai ka kalli Allah a ciki, komai ka kalli Allah. Halitta kawai mazahiru ce, ane ma yare ka gane iza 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 iza. Ai Allah da abu yaren da yake wa annabawa ya ne musu iza. Annabi nu fa iza ja amruna wa farat tanuru, me Allah ya ce? Fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl min fala tukhadibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Manzo Allah ma sai da aka masa wannan iza din, iza jaa nasrullahi, iza ja'akal munafiquna, iza sama'u fadarat, iza shamsu kuwirat, iza zulzilatil ardu, iza waqa'atil iza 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 isharat. In kaga kaza kaza, in kaga kaza kaza ne zai abu. Yana kallon lamarin bayyanar hukuncin Allah, ba zai zama sai ga kamar ma wani duba duba yake wa wani duba, istigraki ne a lamarin Allah, kawai alamomi ne. Kamar da yadda ka san manomi in damuna ta kusa, idan kaga iska ta juya, idan a daddare mutum yake tafiya a ruwa, idan kaga walƙiya, in makawo ne idan ka ji tsawa, an gane yayi. To wannan abin da ake so bawa ya fahimci Allah ke. Allah ake fintinkau. Allah ya ƙara sanar da mu a sararinsa kuma ya ba mu ɓoye sirrin nasa, domin sirrin Allah sai da ɓoyewa. Wa sirru na ila ila yanalu indal ijhar. To wannan kenan. Shi sa wannan hadimin sarki sai yayi gaba, shine lima fahimta annal amira yuridu sallah. Suka ce kai me yasa ka fahimci sarki yana son kankara ne? Wa huwa lam yaqul, kuma bai ce komai ba, wa lam yushir, bai nuni ba. Kala wannan kadimi sai ya ce nazarul muluki, ai duban masu sarauta la yakunu illa an shay'in, duk abin da suka kalla suka sake kalla akwai muradin da suke yi. Ko sarakunan man na gargajiya wanda suka san su da suka rayu, in suna wannan hawan duk inda suke kalla sun san wa suke kalla ba a gurin. Tun daga hawan sallah har ya zuwa hawan daushe, har ya zuwa hawan nasarawa, har ya zuwa hawan fanisau ko hawan ɗorayi, an fahimta yi. Duk hawan nan da suka yi kaga sun kalli guri, akwai abin da suke so su kalla, ba wai hakan nan ba. Taguwan nan ma da ake sawa a gaban suna kallanta, akwai sirri. Wannan taguwar da ake sawa wadda ake mata kwalliya, da sirri aka ajiye ta. Allah ne ya ce afala yanzuruna ilal ibli, wannan aya suke kalla. Abun kana jin yaran fada zaka sha mamaki, saboda akan dokoki na addini aka rakkaba wasu abubuwa da yawa. Saboda haka wato to ballantana kuma abin da Allah yake so ka gane. Kada Allah ya nema alama ka kasa gane alamar Allah, ya nema alama ka kasa gane alamar Allah. To wannan kenan. Saboda haka yace sarakuna ba sa kallon abu sai dan wata ma'ana. Sai na san wannan sarkin la yanzuru illa li ma'ana, kallon saman dutse da akwai magana. To shi yasa na je na ɗauko. Qala lahum, sai sarkin yace la hadha qaddamtuhu alaikum, saboda haka yafi ku kusa na gabatar da shi akan ku. Wannan yana cikin Ruhul Bayani, juz'i na 10, shafi na 92. Al'aqilu, wala mashawul islami ce mutum fa mai hankali, nazaruhu la yakunu abasan, duk abin da zai kalla baya zama dan wasa. Shi mai hankali ba zai mai da kallonsa a wasa ba. Duk abin da zai kalla Zai kalle shi ne da wato ibra, wato lura kenan. To Allah ya ba mu lura cikin duba-duban da za mu kalla a cikin tasarifi na Ubangiji, mu kalla abin cikin tadabiri mai domin abin ya zama na mun samu kusa.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Da kafirai ake kwankwasar su, amma al'ibaratu bi umumin lafazi la bi khususus sababi. Amman hadha alladhi huwa jundul lakum, ko kuma wane ne wanda kuke bautawan ne, wanda kuke so ya zama rinduna gare ku, mai taimakon ku? Waye ya isa ya zama mai taimakon ku? Yansurukum, da zai taimake ku, min dunin rahamani, in ba Allah ba. Wa kuke da shi da zai taimake ku in ba arrahmanu Allah ba? La nasira lakum min dunillah, ba wani mai taimako gare ku in ba Allah ba. Law aradal halaka, idan Allah ya so ya halakar da halitta gaba ɗaya, ba mai taimakon su. Allah ya ce bari dai, inil kafiruna, kadai dai su kafirai ba cikin komai suke ba, illa fi ghururin, sai cikin rudi. Shedan ya yaudare su, bi annal azaba la yanzilu, cewa ai ba ma za a yi azaba ba, za ta sauka ba, bihim, gare su. Walakin, sai dai, law nazala al azabu al yawma, da azaba za ta sauka a yau, la tajiduna, ba za ku samu jundan wani wata rinduna ba, yansurukum, da za su taimake ku, min dunar ramani, in ba Allah ba.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Wai kuna da wani ne ba Allah ba wanda kuke bautawa, wanda yake da ƙarfi? Amman hadha allazi, ko wane ne wannan da yarzuqukum, zai azurta ku, in amsaka rizqa, in Allah ya riƙe arzikinsa? Wa zai kawo? Babu, sai Allah. Idan Allah ya riƙe arzikinsa, shine law amsaka rahmanul madara, da a ce Allah ya riƙe ruwan sama kadai, ma za ta falu na bayan da za ku ko ba ma guje da bai san Allah ba, iyakarsa shuka. In aka riƙe ruwan shikenan kuma manomi iyakarsa ya je ya haƙa ya shuka, da an so kama shi a ɗauke ruwa, sai kuma ya tsuru tsuru. To babu wanda zai saki arziki in Allah ya riƙe. La razika illa huwa, ba mai azurtawa sai Allah. Falamma asanada alfi'ila ila rahmani, to a nan ma abun duba ne yayi. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa, waye zai arzuta ku idan Allah ya riƙe arziki? Tunda da Ar-Rahman Allah yake magana a nan ko? Wato tunda kan amman hadha allazi huwa jundul lakum yansurukum min dunir Rahman, sai kawo Ar-Rahman. Kaga Ar-Rahmanu matsayi ne na fa'alan, ta fi Rahimu ƙarfi. Bismillahir Rahmani, wato da sunan Allah mai rahama. Ar-Rahman, mai rahama, amman magamiya. Rahamar Allah ta Rahman ma'auni ne na fa'alan, ta fi Rahim ƙarfi. Shi sa ita rahamaniya ta Allah kowa yake cinta. Law ya'lamul insanu, law ya'lamul insanu man rahamanu yalqa shurura dahikan insanu. Da bawa ya san me a ofishin rahamanu na rahama, a ma'aikatar rahamanu, to ko bala'i ne ya zo, raba goro da alewa zaka kana taya kamar nan.
Allah.
Yalqa shurura zahikan insanu.
La ilaha illallah.
Saboda rahamaniya ce ta Allah wadda ta shafi komai da kowa. Rahama ce, akwai ta Rahim, akwai ta Rahman. Wato ita rahamaniyan nan, Shehul Islam ya ce to tunda Allah ya danganta aikin da Rahman ila Rahmani, alimna, a nan sai muka fahimci annahu lam yurid an yaf'ala. Da Allah ya ce zai riƙe arziki ko ya riƙe ruwa ba zai sauko ba, to tunda ya sa Ar-Rahman da nassin Qur'ani, to Allah ba zai yi azaba ga al'umma malala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka Sheikh Mahmud Salga.
Amin.
Yace idan ka duba da Kano ta zama Asimatul Faida, Asimatul Faida, baitin da Shehul Islam ya yi mutanen Kano kadai ya ishe ka ishara. Da ya zo kan mutanen Kano ta yi ahalu Kano, sai ce jazahumar rahamanu Bai ce jazahumul mannanu ko jazahumul rahimu ko jazahumul saburu ko jazahumul ganiyu. A baitin ya ce a cikin Ruhul Adabi, duk abin da kaga Shehul Islam ya kawo a ciki, ba littafin da yayi bai ta'adilinsa ba sai Ruhul Adab. Tun da ya aka haka akai sai ya ce alu Kano jazahumur rahman, mutanen Kano ar-rahman ya saka musu khairal jaza'i fahumul ikhwanu, fiyayyen sakamako. To daga rahamaniyan nan sai Mahmud Salga ya ce shi yasa Kano ta zama matattarar arziki. Mutum ya zo yana talla a baka, amma ya koma ya yi kamfanin nuka a Kano. An san baka. Mutum ya zo yana ɗaukan dako, ya zama shine mai motocin dako. Don rahamaniya ce. A je a kafa kamfani a wata jiha nesan Kano, a gama kamfanin, kayan ba ka yi sa a sayan ma da ɗaiɗaiku ba, sai an kawo su sun zo sun yi Safa da Marwa, sun yi ɗawafi a garin rahamaniya, sannan ka koma ka sayar da su. Kuma har gobe haka fa karatun yake. Aka samu ƙabilu da wasu ko da ha maza ha mata sai sun yi kuɗi dole. Wasu suna da'awar ilimin zamani shekaru tala-tala tun zuwan Turawa suka yi mana fintinkawa ilimin boko. Wasu kuma ƙabilun ba sai ba ambaci suna ba, ko da ha maza ha mata, ko da sai da ƙwaya, ko da fashi da makami, haka suke ido rufe. Da a cikinsu ma aka fara sanin robbery, amma su gama neman kuɗin, ɗan Kano ne na ɗaya a Afirka. Kai ka san a rahamaniya ce. Kuma na biyun masu ne. Kwanan ci aka zo a tattauna da su, waya sake a rage kuɗin siminti. Me yasa ba za wayan majalisa ne ta da tike waɗannan mutum biyun suke su ne dai. An gane? To rahamaniya ce. Shi sa annabi shawul islami, tunda Allah ya ce duk abin da ya duba da kallo na tafakkuri, Rahman, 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 rahamaniya ce. Rahamaniya ce za ta tattaro mutum ya zo Kano sha baki da kabila kaza da kabila kaza, daga jiha kaza, daga ƙasa kaza, kawai da an narke wani ma ba sa kamar kabilarsa ya narke kawai. Eh, Kano kawai. Kanu min ayatina ajaban. Eh, kanu min ayatina ajaban. To arrahmanun ce Allah hada mu da ita. Yawa shine ya ce to kaga Allah ba zai saukar da wannan riƙe arzikin ba, zai saukar da arzikin saboda yayi magana da Ar-Rahman. To shine abin da yake magana ana ballaju, bari dai su dai sun zurfafa fi utuwin, cikin girman kai, wani furin da nisantuwa daga faɗin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Kafiri shi yake tafiya a kife, a doɗe yake, eh, makakke ne shi kafiri, a rufe yake. Shi kuma musulmi shi yake tafiya a kallo na basira, yake kallon lamari gaba da baya. Bayan musulunci a masa promotion ya tafi mai imani, daga imani a masa promotion ya tafi mai ihsani. Haka matakin yake na addini. Sai Allah ya ce ku bani labari, ku bani labari, an man yamshi, afa man yamshi, shin wanda yake tafiya mukibban a kife, ala wajhihi, akan fuskarsa da rubda ciki baya ganewa, gunki yasa shi mai jalale ne, amma kafiri ake nufi. A hada mai tafiya a doɗe a kife shi ya fi shiriya, an mayyamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya daidai wa daida, musulmi kenan, ala siratin mustaqim, akan tafarki madaidaici. Shin da kafiri da musulmi za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Da malami da jahili za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Wal hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna inna ma yatadhakkaru ulul albab. Misalul mu'min kenan a wannan aya, wal kafir misalu man yamshi mukibban ala wajhihi, misalin wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa, wa man yamshi ala saqihi, da wanda yake tafiya a daidaitacciyar kafafuwansa daga digansa mutadilan a daidai.
Fal kafiru bi manzilati man yamshi mukibban ala wajhihi. Kafiri shine matsayin wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa, la ya tadi, ba zai shirya ba, ila siratul mustaqimi, zuwa tafarki madaidaici. Wal mu'minu, shi mu'mini ko, man yamshi sawiyan ala siratul mustaqim, shi ke tafiya daidai wa daida akan tafarki madaidaici. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Tambaya dai Allah tabaraka wa ta'ala yake wa kafirai umuman da kuma musulman hasatan, ulga ya musu: huwa allazi ansha'akum, shi dai Allah shine ya kirkire ku, ansha'a ya kirkira ba tare, shine albari'u min ghairi shakalin sabiqi, makirkirin halitta ba kwaikwayo yayi ba. Shi Allah shine ya halicce ku, wato ansha'a, huwa allazi ansha'akum, ya kirkire ku, waja'ala lakum sam'a, ya sa muku ji, wal basara, da gani, wal af'ida, da tunanin zuciya. Allah ne ya muku wannan, ba saya kuka yi ba. In kana so ka gane tsadan lafiya, kada Allah ya nuna mana tsadan lafiya, wanda rashin lafiya ta same shi ta garari ta bala'i, ba shi da kuɗin sayan magani, wata larurar asibitin ta yana ƙasashen waje, kuma mutum bai ajiye ba, bai bayar da ajiya. Kullum kana ji ana zuwa gidajen yaɗa labarai ana neman magani, wani ma ba na fita wajen bane, ko asibitin ƙashi ko maganar kaza. Wannan duk Allah ya ba mu lafiya. Irin karatunmu ne na jiya, tuna ni'imar Allah. Kai Allah ya ma ni'ima 19 ta arziki da ba gane ba. An maka idanuwa biyu, an maka hanci, an ma kunne, an ma abubuwan da ba za su lissafa ba. To shi ya kamata ka sallama wa. In ya zama na ka shiga larurar da babu lafiya, babu kuɗin sayan magani, to ka shiga matsala. Allah ya kare mu. Waye muku wannan? Allah. Alqulub qalilan ma tashkurun. Allah ya ce qalilan ma, kaɗan ne ƙwarai, tashkurun, da kuke gode mu. Ba ku gode mu. Haka Allah ya ce duk abubuwan da ne muku, wallahi ba ku gode mu, ba ku gode mu. Wani sai an zuƙe jininsa an zuba, kuma ba shi da abin sayan jinin. Wani kuɗin maganinsa, jarinsa bai kai kuɗin sayan maganinsa na wata ɗaya ba, wani rana ɗaya. Kuma a rubuto maganinnika masu tsada, amma a lokacin da bawa yake lafiya ba ya gode wa Allah. To so ake kullum ka gode wa Allah. Alhamdulillah ala kulli hali. Allah ya ce gaskiya godiyar da kuke min kaɗanci, qalilu shukrikum, wato godiyar ku ɗan kaɗan ce jiddan ƙwarai, ala hadhihi ni'am, a bisa waɗannan ni'imomi da ne muku, ba fa ku gode min. Allah muna godiya, Allah mun gode, mun gode. Alhamdu wa shukuru alfu alfu lillah, salli ala al-Mustafa Muhammad Abdullah.
الحمد والشكر ألف ألف لله، صل على المصطفى محمد عبد الله. الحمد والشكر ألف ألف لله، صل على المصطفى محمد عبد الله.
Yayi a nan muka fare ta ko dinga yau Allah godiya. In Allah ya baka godiyarsa ka huta, eh, ka huta. Wani talauci ai ya dame shi, daga shi sai dan kamfai. Ya je gurin sarkin garinsu ya ce bala'i ya bala'i, a yanke mun hukuncin kisa. Ya ce me? Ya ce to ai ba kuɗi, rakiya na zo duniya, na nema, na buga, na buga, babu, na yi neman, na yi kaman saƙo ne, ni dai a zartar man da hukuncin kisa. Sarkin sai ya ce ka je ka yi tunani, ka gode wa Allah. Ya ce to wace ne godiya, abin ya babu. Shikenan sarki ya tara jama'a ya ce za a je a yi zartarwa da wannan talaka da ya shiga cikin bala'i na kinko. Da aka zo za a je a zartar masa da hukunci, sai wani ya rabo gurin sarkin ya ce yana da magana. Aka ce me magana ka? Zai ce da Allah idan an kashe shi, ni alfarmar dan wandan nan nake so, wallahi dan wandan nan nasa daga shi sai shi, ni wallahi shi nake so. Yake to na fasa, na a fasa kashe ni. Insha Allah ya taimake ka, ya sa ma ido, ya sa ma kunne, ya sa ma hanci, ya baka lafiya, ya yi ma koman da abin da baka wayin ta udu ne matallahi za ta usuwa. Musuluncin ma da ya baka ba sai gode wa Allah ba. Anan na gaya muku akwai mutanen da ba musulmai ba ne kuma suna daji a Najeriya na akwai irinsu, suna kan dutse, uwa ɗaukan kaya, uba ɗaukan kaya, a tsirara suke, ko suturan ma ba wata aba ba ce.
Kuma amilatun nasiba tasla naran hamiya. Duniya ba daɗi, lahira ba daɗi. Kai ka gashi an baka Annabi Muhammad, kuma ka san an baka, me yasa ba za ka gode wa Allah ba? Kai ka saya kunnan ka saya, kai jifa saya kai. In ya ga dama sai ya yi ka kurma, makaho, kuturu, a haife ka a haka. Allah ya kiyaye. A haife shi a haka wani can ko kaburi yawwa ka ta kusa. To wannan dai shine abin da Allah yake nuna mana. Ba kwa gode min, inji Allah. Qallama tashkurun. Qul huwa alladhi zara'akum fil ard.
قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون.
Amsa dai wanda ya muku haka, qul ga ya musu, huwa alladhi zara'akum, shine wanda ya yada ku. Zara'akum mai zalun, zara'a mai zayyun da ra'un da ainun, shuka kenan. Hazar'in akhraj shatahu, nan kwa zara'a zalun ra'un hamza, wanda ya nashara ku. Zara'akum, ya nashara ku, ya yada ku kuka yawa. Da mutum biyu ne fa a duniyan nan, da mace da namiji, su ne iri. Annabi Adamu da Nana Hawwa'u su biyu ne rak. Yanzu yayansu da jikoki da taɓa kwana da guda nawa ne? Eh, a lissafi shine nashara ku. Zara'akum fil ardi wa ilai tusharuna, zuwa gare shi za a tattaro ku domin hisabi. Mu je karatu.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Da annabawa sai gaya mutanensu cewa za a taso, sai kafiran suke ta tuna ke faɗa irin wannan da kado inna haza na hannu, tun yaushe ake ta faɗa, tatsuniya ce, ba za a dawo ba. Wa yaquluna, suna cewa mata hadhal wa'du, wai tashin alkiyaman na yaushe ne? Tuntuni ba ake mutuwa, har yanzu ba a tashi ba. Har yanzu da za su dawo da su, to da mun ga muku ba za a tashi ba, to wallahi za a tashi, za a tashi. Yaushe ne lokacin tashi? In kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya ne ku annabawa.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Kul ga ya musu ya Rasulullahi, innamal ilmu indallahi, haqiqa ilimin zuwan tashin alkiyama yana gurin Allah, mal mas'ula na bi alamin sa'il kenan. Wa innama ana nadhirun mubin, ni dai mai gargaɗi ne mai bayyanannen gargaɗi zuwa gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Tabbas za a yi tashin alkiyama. Falamma ra'auhu, yayin da kafirai suka ga taso wannan an tashi a gaban Allah, zulfatan ya zo kusa, si adwujuhul ladina kafaru, wato aka bukanta, aka ɓata ran zukatan kafirai, fuskokin su ransu ya ɓaci saboda tsananin bakin ciki, domin ranar asarar su ce. Wakila, sai a gaya musu, mala'iku su gaya musu, masu taskace wuta su ce hadhal lazi, wannan tashin da kuka ce ba za a tashi ba shine kuntum bihi tad'una, shine kuke da'awa, kuke fankamar cewar ba za a tashi ba, kune mabiyan ku ƙarya, ba za a tashi ba. Ai annakum la tuba su ne cewa ba za a tashe ku ba. Kuntum taquluna, kun kasance kuna gaya mabiyan ku ba, kuna gaya magoya bayan ku Allah ba'atha, cewa ba tashi, wala hisaba, babu lissafin aiki. Wa ha huwal yau, to yau ga ta iri da muzu, yaya za ku yi?
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Gaya musu ya Rasulullahi, qul ara'aytum, ku bani labari. Wannan usulubi ne na wa'azi. Shi mai sako ya fi son ka ce da ni da kai ba a san mai gaskiya ba, kuma Allah dai ya san mai gaskiya. To haka annabi yake cewa da kafirai, da ni da ku ba a san wanda zai kaza ba, amma ai annabi ba, Allah ba zai kunyata shi ba. Qul, ku gaya musu ya Rasulullahi, ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, kuna burin wai in mutu, kuna bari, kuna burin in bar duniya, to idan Allah ya tafiyar da rayuwata, wa mamma iya, da waɗanda suke tare da ni daga muminai, kamar yadda kuke buri, aw rahimana, ko in ya ji kanmu, zai ji kanku ya Rasulullahi. Eh, ko ya ji kanmu bai mana azabar ba, to ku kuma mu in ya ji kanmu, fa man yujirul kafirina, waye zai tsamar da kafirai min azabin alimin, Daga azaba mai zafi. La mujira lahum, wallahi babu mai tsame su, babu mai tsallakar da su. Qalu, abin da suke faɗa su kafirai daman ca suke cewa natruku Muhammadan, mu bar annabi Muhammad, hatta yuhlikuhu Allah, wai Allah ya karɓe shi. Walakin sai dai in halaka Allah Muhammadan, idan ma Allah ya karɓi ran manzon Allah, wa mamma ahu da sauran mu'minai, kama arattum, kamar yadda kuka yi nufi, to ku kafirai kuma yujirukum, wa zai tsame ku? Antum, ku kanku, la mujira lakum, wallahi babu mai tsamewa gare ku.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Mu dai wanda zai tsamar da mu, ya Rasulullahi, tun da ba su da amsa, ga ya musu ka ce kul, wanda zai tsamar da mu, huwar rahamanu, shine Allah mai yawan rahaman nan, amanna bihi, mun yi imani da Allah, wa alaihi tawakkalna, kuma a gare shi muka dogara. Fasata'lamuna, za ku sani. Eh, gatse ne wannan. Fasata'lamuna, da sanni za ku sani gani na azaba, man huwa fi dalalin mubinin, waye a cikin bata, bayyanannen bata, mu ko ku? Ku ne batattu na wato yake cewa bayyanan ana hannu am antum, mu ne ko ku? A ku ne. Balhum, su ne kafirai.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Kul, ga ya musu ya Rasulallahi, ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, idan ruwan duniyan nan naku da kuke amfani da shi ya waye gari kafaffe, babu sauran ruwa, di ya kafe, ga'iran ya kafe, ala wajhi arabi, a ƙasa ko an haka, falam ya baka ma'un, ba wani ruwa a duniya, faman ya atikum bi ma'in ma'in, waye sai ya zo muku da ruwa mai gudana? Babu. Jarin tanaluhu aidikum, da za ku same shi. Kalu, kafiran sai suka ba wa annabi amsa, na ati bihi, za mu zo da ruwan ne, bi usina, da dugoginmu, ai muna da gatari na haka ko kuma diga ko kwalaba ta haka, wa mu'awilina, da kuma ainihin dundurusai. To Allah sai ya ce to wannan ruwan wanda na ƙasa kenan, in kuma Allah ya makantar da ku bai kafar da ruwan idon ku, nan ma da gatari za ku hako ko da diga ko da magirbi? Shi wannan ai babu. Shine fa amallahu absarahum, Allah sai makantar da basirorinsu na ɓoyen ma basirar babu, tunda ƙirƙirar gumaka suke sabauta musu. Ba wanda zai zo da ruwa. Kaman ya atikum bi ma'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa wanda yake mai gudana? Shine a nan ake ba da amsa da tauhidi, Allahu rabbul alamin. Allah shine yake zuwa da komai, domin komai yana gurinsa. Ai ba wanda zai zo da komai sai Allah. To Allah ya taimake mu cikin kowane lamari. Barma sayyidina Rasulullah. Yan uwa, mun karkare a gurguje a gurguje saboda kallon lokaci, amma dai ba mu ƙetare lokacin da muke ba. Mun zo ƙarshen wannan sura ta Ar-Rahman. Gobe za mu shiga sura ta Nun insha Allah, ko suratul Qalam insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil.